Jama'a, assalamu alaikum, barkanku da sake kasancewa a tare da mu a cikin wannan tasha ta mai inganci, wato MDTV Hausa. MDTV Hausa ta ce wacce ta shahara wajen kawo muku labarai, musamman waɗanda suke sun shafi masana'antar Kano, haka zalika waɗanda suke kasancewa a garuruka da dama kamar ƙasar Najeriya da sauran ƙasarsu. Da wannan karan dai wannan tasha tana ɗauke da labari ne a dangane da jihar Kano kuma da gwamnatin jihar Kano yayin da ta sawa 'yan Keke NAPEP doka. Don jin wace irin doka ce, sai ku fara danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa. Wannan kan ƙara ba mu dama matuƙa gaya wajen kawo muku sababbin ayyukan namu da zarar mun ɗora. Daga ranar Alhamis ne 21 ga watan Yuli, baburan adaidaita sahu za su daina ɗaukar fasinjoji daga ƙarfe 10 na dare zuwa ƙarfe 6 na safe, saboda yawan sace-sacen wayoyi da ake yi da su da sauran laifuffuka waɗanda abubuwan ma da ake yi baki ba zai iya fayyacewa ba. Kuma wannan al'amari an fi samun damar aikata shi ne da daddare, yayin da aka sa wannan doka domin magance wannan al'amura da ake yi. Gwamnatin jihar Kano ita ce nan ta tsaya ruwa a jallo kai da fata don ganin cewa an kafa wannan doka domin magance irin waɗannan laifuffuka da suke yawan faruwa a dangane da mashinan adaidaita sahun, wanda ta sanadinsu ne hakan yake faruwa. Wannan al'amari ne wanda za a iya cewa da gwamnatin jihar Kano ta ba da gudunmawa kuma ta nuna hoɓɓasa domin ganin cewa lallai wannan al'amari ne babba wanda ya kamata dama a ce tun da akwai shi, akwai kuma wannan doka a cikin jihar ta Kano dangane da yanayin laifin da ake yi, ba wai yin ne ba a yi ba. Babu shakka dangane da faruwar wannan lamari, waɗansu daga cikin waɗanda suke magoya bayan baburan 'yan adaidaita sahun ne kuma ma'abota yin dare ne a duk inda suke zuwa, wato harkar kasuwancin su kenan, suna ganin cewa wannan yanayin doka da aka sa to babu shakka fa bai daidai ba. Waɗanda kuma irin wannan matsala take faruwa da su ta sace wayoyi, ta sace-sacen wayoyin, ma'ana dai a cikin babur ɗin adaidaita sahu, babu shakka kowa yana cewa wannan hoɓɓasa ce da gudunmawa da gwamnati take nema ta bayar. Kuma babu abin da za mu yi wa gwamnati in bacin mu mata addu'a Allah ya ƙara ƙarfin gwiwar domin ganin cewa an zartar da wannan doka da ake nema a sa. Wanda hakan mu a wajenmu, a kuma tunaninmu, a kuma hangenmu, babu shakka wannan babbar gudunmowa ce kuma babbar hoɓɓasa ce wacce za ta taimaki al'umma waɗanda suke sun kasance na jihar Kano, waɗanda suke kuma masu kishin gwamnatin ta. Tunda dai ita ma gwamnatin ta nuna kishi a dangane da wannan lamari, dangane da abubuwan da ake yi, domin ana ganin in ba ta wannan hanyar ba, ba lalle ne a magance wannan lamari da yake faruwa ba. Sai dai kuma kash, wani ta wani ɓangaren waɗanda suke ganin cewa hakikanin gaskiya an hakan kuma baya ne a cikin jihar ta Kano dangane da yanayin rashin lafiya da kuma irin abubuwa da waɗanda suke sun kasance na ujila ne, dole za a ga wani abun ya tasan maka da daddare. To idan an sa wannan doka, to ta ya za a yi kai kuma ka samu gudanar da abin da ya zo maka na ujila, wanda abun ma yakan iya shafar rayuwar mutum ko kuma larura, duk dai wasu abubuwa waɗanda suke sun kasance waɗanda za su taɓa mana zuciya ne, waɗanda kuma za su sosa mana ranmu ne dangane da yanayin irin wannan doka da aka sa fanfatsetsiya su a ganin su. Su dai kuma mutane da dama sun fi goyon bayan dokar, amma kuma mutane da dama ba sa goyon bayan dokar, musamman ma kuwa su kansu waɗanda suke sun kasance direbobin adaidaita sahun ne. Ko kaɗan ba sa son wannan doka kuma ba su so sa wannan doka da aka yi ba. Hakikanin gaskiya al'amarin ya taɓa musu zuciya kuma ba su ji daɗi ba. To wannan dai kenan abin da yake faruwa kenan a cikin jihar tamu ta Kano. To amma dai yanzu za mu miƙa al'amarin ga masu sauraron mu na yau da kullum domin mu ji menene ra'ayoyinku a dangane da wannan hana 'yan Keke NAPEP da za a yi, bi ma'ana dai 'yan okada da za a yi aiki da daddare daga misalin ƙarfe 10 na dare zuwa ƙarfe 6 na safe. Har sai kuma idan ƙarfe 5 ta yi za su ci gaba da ayyukan nasu da kuma zirga-zirgar nasu idan ido na ganin ido kamar yadda aka saba. To amma dai yanzu muna jiran ra'ayoyinku, ku ci gaba da yi mana comment da liking, wanne yakan ƙara mana ƙarfin gwiwa matuƙa gaya wajen kawo muku shirye-shiryen namu.